Silar shaye-shaye, babi na shida. Bismillahirrahmanirrahim.
Ta tashi za ta fita. Malam Abdullahi yana ce mata ga goro. Ta ce ni ma ina da shi a gida, ta yi tafiyarta ta bar su. Saddiƙa kuma tana kwance a ɗakinta ta ƙosa ta san me ke faruwa a gidan, wanda aka ƙi shaida mata. Tana cikin wannan tunanin yaro ya kwaɗa sallama a tsakar gida ya ce, wai ana sallama da Saddiƙa, in ji Sadisu. Kusan minti 10 da kiran nata babu alamar za ta fita. Innarta ta leƙa ɗakin ta ga kamar Saddiƙar ba ta ji ana kiranta ba. Ta ɗaura fuska ta ce, gaskiya ni ba za ni hira yanzu ba da tsakar ranar nan. Inna ta tunzura ta ce, wacce magana ce Saddiƙa ke yi? Ashe ba ina jin ki ba shekaran jiya da ya zo kika ce kin daina hirar dare kamar wasu munafukai. Jiya ya zo da yamma kika ce sanyi kike ji. Yanzu ya dawo da rana kin ce ba za ki yi hirar tsakar rana ba. To sai yaushe? Na ce sai yaushe zai zo ki fita? Ta tsare Saddiƙa da idanuwanta. Ita kuma ta sunkuyar da kanta ƙasa. Tashi ki fita tun muna shaida juna da ke cikin mutunci. Ta tashi ta fita tana kuka. Inna ta koma wurin mijinta hankali a tashe ta ce, Malam, yaron nan fa zai kangarar da Saddiƙa mu kasa jin daɗinta. Ta ba shi labarin canzawar da Saddiƙar ta yi wa Sadisu. Malam Abdullahi ya ce bari zan tura iyayen shi su zo, in sanya musu ranar biki sai a yi kowa ya huta. Ta ce to madalla, in ka yi hakan ai kuma shi kenan magana ta ƙare kenan. Abu tana isa gidan ta samu Mus'ab tare da wasu tsofaffin abokan shi da suka zo mishi hira kan ƙatuwar tabarmarta a ƙofar gida. Sai cin gasassun kaji suke yi ana hirar da ana dariya. Sai da ta tsaya suka gaisa sannan ta wuce cikin gida. Kusan minti 10 da shigarta kafin Mus'ab ya nemi izininsu ya shiga wajen Abu. Bayan ya bayar da kuɗin goro masu kajin saboda ƙaruwar 'yan hira. A tsakar gida ya samu Abu tana 'yan kintse-kintse. Wa ya zuba min ruwa a randa ne? Ya ce ni ne, na kuma sa aka share miki tsakar gida. Ubangiji ya yi maka albarka, ya ce amin. Ya bi bayanta zuwa cikin ɗaki. Yaya kuka yi da su baban Abu? Ta ce dukkan su sun ƙi. Ko da yake da na je gidanka ai a cikin maye na same ka. Sai yaushe za ka kama kanka ka zama mutum na sosai ba riga ba Mus'ab? Sai yaushe in na yi nufin taimakonka kan auren yarinyar sai kuma tausayinta ya kama ni. Ba za ta iya ba, ka fi ƙarfinta. Ba za ta iya da kai ba Mus'abu. Ya matsa kusa da ita yana kallon ta ya ce, haba Abu, dan ba za mu rinƙa yi da ita ne da za a yi ta cewa ba za ta iya da ni ba. Ni ne fa nake son ta. Kin taɓa sanin so kuwa? Ba ki san mutum bawan abin da yake so ne ba. Harara ta galla mishi kafin ta ja tsaki. To gaskiya zan gaya miki Abu, in na rasa Aisha ke ma za ki rasa ni. Dan tafiya ta Itali zan yi in yi zamana ba zan sake dawowa ba. Ta sake jan wani tsakin ta ce uhum, sai me in ka yi hakan? Ya yi murmushi ya sake matsawa kusa da ita ya ce, taimake ni Abu ki rufa min asiri kar ki bari su raba ni da yarinyar nan. Taimake ni ki gaya min abin da kike ganin ya dace in yi. Ta ce ka tafi, ka koma wurin aikinka, ka ga yau kwananka 3. Zan yi nazarin abin yi. Ai ba bikin suka sanya ba. Ya ce to Abu. Ya ciro kuɗi masu yawa ya ajiye mata ya ce, in kin yi min addu'a ki rinƙa haɗawa da sadaka. Ta ce mishi to. A waje ya ban kwana da baƙinsa bayan su ma ya yi musu alheri. Sannan ya nufi gidan iyayen shi. A waje ya samu Saddiƙa tana sharar ƙofar gida. Ya ce yauwa Aisha, ai gara ki share ni kin ga shi kenan sai a bar miki ni. Ta ɗago ta kalle shi fara'ar da ke fuskar shi ta kau. Cikin sanyin jiki ya isa gare ta. Kuka kika yi haka me ya same ki? Ta soma wani kukan. An yi miki wani abu ne? Ta yi shiru. Ya ce gaya min mana, ko kuwa ni ne na ja inna ta yi miki faɗa? Ta ce a'a. To mene ne? Tana kuka take gaya mishi. Ba na jin daɗi ban san abin da ya same ni ba. Ƙirjina yana yi min nauyi. Ya ƙara matsawa kusa da ita ya ce, yi haƙuri Aisha don wannan kar ki rinƙa kuka. Yawanci haka mutum ke yi in zai girma. Yanzu na zo ne mu yi sallama zan koma Ajaokuta. Da sauri ta kalle shi ta ce, yanzu? Ya ce eh ki yi min addu'a kawai bari in shiga gida in yi musu sallama. Ki jira ni a nan. Ta ce mishi to. Da sauri ya shiga ya fito ya same ta a inda ya bar ta. Ya ɗauko zoben da yake sanye da shi ya matsa kusa da ita ya ce, kin gani Aisha zobe ne ya yi min kyau. Sai na yi wa yatsanki sha'awar shi. Ungo saka mu gani. Ba ta yi musu ba ya yi mata daidai, ya kuma dace da yatsun nata. Ta ɗago yatsun tana nuna mishi. Ka gani? Ya yi murmushi ya ce, dama yatsun masu kyau ne Aisha.
Taimake ni ki yi min alƙawari ba za ki cire zoben a jikinsu ba. A hankali ta buɗe baki ta tambaye shi, babu wani abin da yake faruwa kuwa? Da sauri ya ce mata akwai. Sai dai tun da su Innar ba su gaya miki ba to ki yi haƙuri lokaci zai yi da za ki ji komai, kin gane? Ta ce mishi to. In gaya miki wata magana? Ta yi maza ta ce mishi i. A hankali ya ce mata, kina da kyau Aisha. Kul kika yarda wani abu ya dame ki. Ni zan tafi. Na roƙe ki ki rinƙa yawan tunawa da ni kina tausayi na, saboda ba ni da kowa babu wani wanda yake so na. Inna ce kawai dama to na riga kuma na rasa ta. Kin gane? Ta ce mishi to. Kwana 3 da isar Mus'ab Ajakuta yana kwance tamkar mara lafiya. Wurin aikin shi ma ranar Monday bai iya zuwa ba. Yana gida abin da ya matuƙar tayarwa Jenifa hankali, duk da ba kula juna suke yi ba. Mus'ab yana kwance, Sani yana zaune a gefen shi ya ce, wai ni ciwon gaske kake yi ne ko damuwa ce ta yi maka yawa? Ga ni nan ne kawai Sani. Ka duba ka gani wai 'yar wayar da nake samu muna 'yar hirar ma ina tahowa sai Inna ta karɓe. Sani ya ce, ni fa inda ni ne kai, da tuni na tafi wurin Kawu Gide na gaya mishi komai. To ai Kawu Giɗen ne ya ce ita ce wuƙa da nama a kan maganar yarinyar. Sani ya ce, duk da haka tsananin ai ya yi yawa. Ita yarinyar da alama ai in ta samu an ciza ta ce ba ta son wancan mutumin. Sai kawai ka yi ƙoƙari ta amsa da bakinta, tana son ka. Da daddare suna hirarsu a falo bayan sallar isha'i, sai ga Jenifa ta shigo. Ganin Mus'ab a zaune riƙe da karan sigari ya sa ta tambayar abin da ta fara gamuwa da shi. Wannan kuma wace ce na gamu da ita yanzu? Ya yi murmushi ya ce, gaishe ni ta zo yi mene ne? Ta taɓa baki ta harare shi ta ce, ka dai ji kunya, yarinyar cikinka ka koma nema, wannan ai ba ta fi 18 ba, in ta yi ƙoƙari 20. Ya ce Jenifa kenan. To ni ɗin da me na fi haka? Ai ni ma yaro ne, ba shi ya sa ke ma kike biye da ni ba? Jenifa ta zo har wuya, ganin Sani yana dariya. Ta ce ba laifinka ba ne ni na zo gidanka. Tun farkon mu'amalata da kai da ka nuna kana so na, sai da Felicia ta yi min kashedi a kanka. Ta ce, kar in yarda za ka yi amfani da ni ne kawai ka wurgar a lokacin da ka ga dama, bayan ka raba ni da samarina na gaskiya. Mus'ab ya yi dariya bayan ya fitar da hayaƙin sigarin. A hankali ya miƙa hannu ya kaɗe tokar kafin ya kalle ta cikin murmushi ya ce, sai dai baki ji kashedin da ƙawar taki ta yi miki ba, saboda kin mutu a kaina. Kin ga santalelen yaro. Haka nan ita ma ƙawar taki da take yi miki kashedi, kashedin nata bai hana ta amsa kiran da na yi mata ba, sai da na gaji da ita na watsar don kaina. Ta yi magana cikin yanayin ɗaci, babu laifi, wata rana ba za ka yi ba, don wata matar ma dole ka ganta ka ƙyale ta. Ya ce, babu matsala, tun da dai na samu na bi ta kanki ke da ƙawar taki ai ni shi kenan buƙatata ta biya. Sani yana danna dariyar shi yana faɗin, kai ku kam kuna da abin mamaki, in ba ku ga juna ba babu zaman lafiya, in kun haɗu kuma sai kun yi faɗa. Wace irin soyayya ce wannan? Kai Mus'ab ko gaishe ka aka zo yi wai sai an yi faɗa da kai a baka da lafiyar ma? A'a, to in an zo gaishe ni sai a zage ni in ƙyale. Ta zo gaishe ni ta coge a nan. Sani yana murmushi ya ce, ke ma Jenifa har da ke. Mara lafiya ai kusa da shi ake zuwa. Dawo ta nan ki ji damuwar shi. Ya miƙe ya fita ya ba su wuri yana faɗin, dawo ta nan Jenifa in dai dubiyar kika zo yi da gaske, ba ƙarasa shi kike son yi da baƙaƙen maganganunki ba. Mus'ab ya fara nishi. Wash! Ya kalle ta cikin murmushi. Kafin ta ce za ta yi wata magana tuni ya sa hannu ya cafko ta, ya shiga sumbatar ta. Sani ya shigo ya gansu ya kamar bai ga abin da suke yi ba, ya wuce ya yi tafiyar shi. Saddiƙa tana Misau ta rasa inda za ta sa ranta ta ji daɗi. An sanya bikinsu da Sadisu sati 2 kawai aka ɗiba. Ƙunci da takaici ne suka gallabe ta, sai dai in an tambaye ta ba za ta ce ga takamaiman abin da ya haddasa mata hakan ba. Tana kwance cikin kasala da rashin sanin abin yi. Wayarta ta yi motsi alamar saƙo ya shigo a cikinta, duk da ta daɗe ba ta samu wayar Mus'ab ba, saboda daɗewar da ta yi ba ta riƙe wayar ba. Miƙa hannu ta yi ta ɗauko wayar, ga abin da ya ce mata: Aisha, mutane suna rayuwa mutane suna mutuwa. Wasu su ce sai an jima, wasu za su iya mantuwa, amma ni kam har abada kina cikin zuciyar Mus'ab Abdullahi. Ta sake kallon kalmomin cikin tunani, ba ta gane komai game da kalaman shi ba. Ya ji labarin bikin ne? Ta tambayi kanta. Ta yi kamar ta kira ta tambaye shi sai kuma ta fasa.
Mus'ab yana kwance a ɗakin shi wasanni suke yi da Jenifer lokacin da wayar shi ta yi ƙara. A haka ya miƙa hannu ya ɗauki wayar cikin sauri ya kai ta kunnen shi. "Hello Ishaq." Ƙoƙarin faɗin hakan ya yi saboda yadda Jenifer ke sarrafa shi. "Yaushe rabonka da Misau?" Cikin hanzari ya bar komai ya miƙe zaune. "Me ya faru?" Ishaq ya ce, "Na fa ji kamar sun sanya bikin yarinyar nan. Don shekaran jiya na je gaida Abu ita take bani labari." Mus'ab ya zama tamkar mutum-mutumi a zaune a kan gadon. Ya rasa me zai ce in ban da gumi babu abin da ke keto mashi a jikin shi. Jenifer ta kiɗime tana faɗin, "Mai ya faru? An yi mutuwa ne?" Tana ƙoƙarin ƙanƙame shi take faɗin, "Mamanka ce ta mutu?" "Shut up Jennifer!" Ya faɗi da ƙarfi tare da yin jifa da ita ta faɗa can gefe. Banɗaki ya shiga ya yi wanka ya fito ya kama shirin tafiya, ba tare da ya jira wayewar gari ba. Sani ya shigo ɗakin saboda kiran da Jenifer ta je ta yi mishi, saboda tsoratar da ta yi da yanayin Mus'ab da ta gani. Cikin harshen Hausa yake yi wa Sanin bayani. "Za su kashe ni ne Sani, za su aurar da yarinyar nan Aisha. Suna son ganin na yi mutuwar tsaye." Ita kuwa Jenifer sai faman sorry take cewa, tana ƙoƙarin rarrashi da kwantar da hankali. "Bari in fito mu tafi tare kawai, don bai kamata ka yi wannan doguwar tafiyar a wannan tsohon daren kai kaɗai ba, kana kuma tuƙi." Tare suka fito da 'yan matansu su biyu da dama suka kawo don su taya su kwana. Suka sauke su a hanya suka wuce suka kama hanyar Misau. Ƙarfe 6:30 na safe Mus'ab da Sani suna zaune a falon Mus'ab ɗin a gidan shi na Misau, yana yi wa Saddiƙa waya. Lokacin ta idar da sallar asuba. "Mai yasa za ki yi min haka Aisha? Me yasa?" A kiɗime ta tambaye shi cewa, "Me na yi maka kuma? Daga ina kake maganar?" A hankali ya ce mata, "Ga ni nan a gidana Aisha, na zo Misau yau, kuma maganar aurenki ya kawo ni. Ina son ganin ki yanzu. Ina so mu tattauna al'amuran da ke tsakaninmu. Mu gamu yanzu a gidan Abu. Ina son sanin abin da ake ciki." Mus'ab yana zaune gaban Abu yana kallon agogon hannun shi, yana kuma kallon hanyar da Saddiƙa za ta ɓullo. Ita kam Abu haƙuri take ba shi tana kuma gaya mishi, wai har ta samar mishi wata yarinyar da take shirin sawa a yi ɗaurin auren rana ɗaya da na Saddiƙar, sai ga ta ta shigo. Ramar da ya gani a tare da ita, ita ce ta fara sanyaya mishi jiki. Mus'ab ya kalle ta cikin natsuwa. "Kin yi ciwo ne Aisha?" Ta sunkuyar da kanta ƙasa hawaye suka soma zuba daga idanuwanta. "Daina kuka ki gaya min Aisha, kina so na?" Da sauri ta ɗago ta kalle shi. Idanuwansu suka haɗu. Ta yi maza ta sake sunkuyawa. "Gaya min kawai Aisha. Ai ni na daɗe ina son ki. Na daɗe ina burin mallakar ki a matsayin matata. Na daɗe ina buri da fatan in samu damar da na sanya ki a gabana. Na gaya miki wannan kalmar ina son ki Aisha. Ai ba ni da wata budurwa a Misau in ba ke ba. Ke ce yarinyar da nake so ban samu damar da muka zauna muka tattauna matsalolin da masoya ke fuskanta ba, saboda tsoro." "Tsoro kuma?" Ta yi tambayar cikin wani yanayi. "Yanzu tsoro ne ya hana ka gaya min abin da ya kamata a ce tuntuni ka gaya min?" Ya maza ya ce, "I Aisha tsoro ne. In ban da haka ai da tuni na gaya miki cewar duk duniya ba abin da nake so kamar ki." Ta miƙe da niyyar tafiya ta bar shi. Ya maza ya kama hannunta ya riƙe. "Kar ki tafi ki bar ni Aisha, kar ki yi fushi da ni. Taimake ni ki rufa min asiri. Ki taimake ni kamar yadda innata ta taimake ni a farko. Ai ita ta haife ki Aisha. Taimake ni ki yi min kwatankwacin gatan da ta yi min a farko. In ma ban yi ba, ba laifina ba ne. Kai ne tsoro ya hana ka yin abin da ya dace ka yi. Ai tsoron ni kar a raba ni da ke ne Aisha. Inna ta ce in na ce ina son ki za ta ba ki labarin mugun halina. Tana ƙina da ke ne wai a dalilin tana tsoron kar in cutar da ke. Na rantse miki da Allah ba zan iya cutar da ke ba Aisha. Don haka ki toshe kunnuwanki a kan abin da za ki ji an gaya miki a kaina." Ta kalle shi cikin natsuwa ta ce, "Kana nufin ba gaskiya ba ne?" Da sauri ya ce mata, "Gaskiya ne Aisha. Gaskiya za ta gaya miki. Ni ban taɓa jin wata magana ta fito bakin Inna ba sai gaskiya. Don haka gaskiya kawai za ta faɗa. Ni ɗin ne ita ta haife ni, ta fi kowa sani na. Tana ƙina da ke saboda wasu halaye nawa da take ganin ba su yi mata ba. To amma kar ki manta, na zauna gaban innata ta tausaya min ta taimake ni, ta raba ni da duk wani abin da nake yi a wancan lokacin. Don haka na roƙe ki, duk abin da za ki yi a kaina ki tausaya min kar ki juya min baya." Saddiƙa ta miƙe da nufin tafiya gida, Mus'ab ya biyo ta. "In kin je gidan za ki yi wa Inna maganar ne?" Ta ce, "Ai ni ma tsoro nake ji." "Haba Aisha, ki taimake ni mana. Kar ki bari su aurar da ke ga wannan mutumin. Na fi shi dacewa da ke, na fi shi sanin darajarki, zan fi shi girmama ki.
In kika daure kika toshe kunnuwanki kan abin da za ki ji a kaina, kika amince kika aure ni, to ni kuwa ba zan taɓa ba ki kunya ba. Kuna isowa ƙofar gidan ta shige ciki ta bar shi nan tsaye. Innarta tana ta aikin ƙunshe goron da take aikewa da shi na gayyatar mutane biki. Ta kalli Saddiƙa yadda fuskarta ta canza. Hala daga wurin yayanki kike? Ta koma gefe ɗaya ta tsuguna alamar tana son yin magana, sai dai ta kasa, ta rasa ta inda za ta faro zancen. Ta kalli Inna cikin rawar jiki da rawar murya ta ce mata, "Inna menene?" Ta yi shiru saboda yadda jikinta da muryarta suke rawa. Inna Habiba ta zuba wa Saddiƙa ido cikin tausayi. Zuciyarta ta tabbatar mata da cewar son Mus'ab take yi, sai dai ba za ta bar shi ya yi nasara a kan yarinyar ba. Mai ya faru Saddiƙa? Me kike son gaya min? Ta tambayi duk abin da kike son sani zan gaya miki, ba tare da raina ya ɓaci ba. Ba zan yi fushi da ke ba balle in je ina yi miki faɗa. Ai ba ki da wata uwar da ta wuce ni, ni ce uwarki. Yayanki ya gaya miki wata magana ne? Saddiƙa ta soma kuka ta ce, yana so na. Inna ya ce ke ce kika hana shi ya gaya min yana so na, bayan kuma shi ne ɗan uwana. Gwaggo ta yi murmushi ta ce ke yarinya ce Saddiƙa, shi ya sa ba ki gane dalili ba. Ke da yayanki 'yan uwa ne da zumunci ya haɗa ku, sai dai halayenku da ɗabi'unku ba ɗaya ba ne. Shi ba abokin haɗinki ba ne. Hanyar jirgi daban ta mota daban. Ba za mu iya da shi ba, halayensa sun fi ƙarfinmu. Ta ce a'a Gwaggo, ni zan iya da shi. Ni shi nake so ba Sadisu ba. Dama na yi shiru ne kawai don bai riga ya furta min ba. Amma yanzu tunda ya gaya min ya yi min rantsuwar bai da wata budurwa a Misau in ba ni ba. To ki taimake ni ki yafe min, kar ki bai wa Sadisu ni. Yaya Mus'ab nake so. Ta kai gwiwoyinta ƙasa ta durƙusa a kansa alamar roƙo. Cikin kuka kuma mai tsanani. Inna Habiba ta zuba mata ido tana kallon ta ta ce, to Saddiƙa, ni dama ai ba wai ba na son ki da shi ba ne. Saɓanin da ke tsakaninku ne na gaya miki ya yi yawa. Na ce gara miki inda za ki samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Amma tun da haka ne ai shi kenan. Ni na gane, ke ko warin sigari ba ki so a kusa da ke. To shi kuwa na ji labari an ce lokacin da kamfanin sigarin da yake sha suka yi bikinsu har kyautar girmamawa suka yi mishi, saboda cinikin da yake yi musu. To wannan ma da ɗan sauƙi a wurina, da ya tsaya a haka nan. Inda kike ganin shi mashayin barasa ne na ƙarshe. Saddiƙa ta ƙwalla ƙara da iyakacin ƙarfinta tare da kama kanta da hannayenta duka biyu. Wayyo Inna, wayyo Allah. Inna ta samu damar ɗora bayaninta da cewa, to shi nake jiye miki. Kin san halin mashayi bai da wata amana. Ga shi manemin mata. A nan garin ne kawai ba ya yi. Amma an tabbatar min da cewar duk inda yake in ba a nan ne bai rabo da matan banza suna biye da shi. Shi ya sa nake tausayin ƙuruciyarki. Kina da 18 ne yana da 35. Ina tausayin ki zama matar mashayi ko manemin mata. Shi ya sa na zaɓa miki Sadisu yaro ƙarami. Bai girme ki da wasu shekaru masu tsanani ba. Za ku iya ƙuruciyarku tare ne ku girma tare. A kan idonmu aka haife shi har ya girma. Bai da wani halin asha. Shi ya sa na zaɓa miki shi, ku biyun dukanku yaran kirki ne, masu biyayya, masu ganin girman na gaba. Ko kuwa har yanzu kin fi son auren yayanki a kan Sadisu? Cikin kuka ta ce na haƙura Gwaggo, na haƙura da zaɓin da kika yi min na auren Sadisu. Daɗi ya kama Inna Habiba ta shiga sanya wa Saddiƙa albarka. Cikin zuciyarta kuwa faɗi take yi ja'irin yaro kawai. Ba zan bar ka ka yi galaba a kanta ba balle ka sanya ni in ji kunya. Bayan na riga na yi alƙawarin bai wa ɗan aminiyata, za ka zo ka bijirar min da ita. Mus'ab ko yana can gidan shi tare da Sani suna tattaunawa kan yadda za a yi. Sai dai maganar kawai yake yi amma hankalin shi yana can wajen sauraron wayar Saddiƙa, don ta gaya mishi yadda suka yi da gwaggonta. Shiru babu wayar. Hankalin Mus'ab ya kai matuƙa wajen tashi. Sani ya kalle shi cikin raɗa ya ce, ina ganin tun da ni a gida ba a san na zo ba, tunda da sauran duhu muka iso muka kuma taho nan kai tsaye, ko in ka ga da matsala abin zai mana gardama, in ɗauke maka yarinyar mana in tafi da ita, sai kai ka yi zamanka, ka yi ta taimakawa wajen neman ta, ka ga babu mai gane kana da hannu cikin ɓacewar tata. In ya so daga baya, in hankula suka kwanta sai a dawo da ita, sai a ɗaura muku aurenku. Mus'ab ya zuba mishi ido cikin nazari ya ce, da zan yi jarumtar yin hakan to da na yi, na ji daɗin shawarar taka. To ba zan iya ba, saboda dalilai guda biyu. Na farko ba na so wani saɓani ya sake shiga tsakanina da iyayena. A yanzu mun shirya ni da babana, ni da shi muna da fahimtar juna. Za mu zauna tare mu yi hira.
Zai ba ni shawara, zai yi min nasiha. Har muna zuwa unguwa tare. In na ce ba ni da wannan fahimtar da ita, ina kuma ƙoƙarin ganin mun samu daidaituwa, sai kuma in zo in tafka musu irin wannan laifin. Ba na zaton in ya bayyana za mu sake samun wata fahimta da su. Na biyu, duk matsanancin son da nake yi wa Aisha ina son mallakar ta ne ta hanyar aure. In babu auren to ba ni da wata buƙata irin wannan a tare da ita, don ba zan iya keta haddinta ba. Don haka na fi so iyayenmu su yarda su ba ni ita, in mallake ta ta zama matata da izininsu, don mu samu albarka, in kuma yi ƙoƙarin gyara abin da na riga na ɓata a baya. Yanzu fatana bai wuce komai za a gaya wa Aisha ta yarda ta daure ta ba ni haɗin kai ba. In har ta yi min haka, to komai zai zo min da sauƙi. Don in har ta dage ta ce ni take so, ina ganin kamar Innar za ta yi sassauci. Gajiya ya yi ya ɗauki wayar shi ya danna lambobin Saddiƙa. Kwance take a ɗakinta har lokacin kuka take yi ba ta daina ba. Kamar kar ta ɗauki wayar sai kuma wata zuciyar ce ta ce ta ɗauka. Na ji shiru ne Aisha, shi ne na ce bari in bugo in ji me kike ciki, sai dai na ji kamar kina kuka, mai ya same ki? Ta ce kukan baƙin ciki nake yi. Gaban Mus'ab ya faɗi ras, ya daure ya tambaye ta, baƙin cikin me kike yi Aisha? Ta ce baƙin cikin da ka yi min dalilin shi. Ya sake wani mummunar faɗuwar gaban mai ƙarfi. Ki taimake ni Aisha, ki tausaya min. Ke kaɗai nake da ke. Aisha, in kin bar ni za ki bar ni cikin ƙunci da wahala. Taimake ni ki bani haɗin kai ki zama matata. Ta yi maza ta katse shi da cewa, kana nufin in zama matar mashayi? Ya ji tamkar guduma ta buga mishi. Ya yi ƙarfin hali ya ce ba haka nake nufi ba. Ta ce to abin da Gwaggo ta gaya min kenan game da kai. Ko kuwa me kake ce game da maganganun da ka ce za ta gaya min? Ya ce na ce miki gaskiya ne, ban taɓa ji ta faɗi wata magana ba sai gaskiya. Ita ta haife ni, ta fi kowa sani na. Sai dai komai ta gaya miki ki daure ki taimake ni. Kafin ya ƙarasa ta katse shi da cewa ba zan iya ba, tunda ban ga alamar kai ma kana taimakon kanka ba, don haka ka yi haƙuri ka taimake ni ka fita hanyata, ka taimake ni kar ka sake shiga al'amurana, ka bar ni in yi wa iyayena biyayya. Dama ni abin da na saba kenan, don haka daga yau ba ni ba kai. Ta katse layin ta bar Mus'ab riƙe da kan wayar shi a hannu cikin kaɗuwa da firgita. A zuciyar shi kuwa cewa yake yi, wayyo Aisha, za ta tilasta ni yin abin da ba ni da niyyar yi a kanta. Mus'ab ya wuni cikin matsanancin maye, kasancewar shi kanshi ba zai iya faɗin adadin kwalaben barasar da ya kwankwaɗa ba. Sani ya shigo gidan da saurin shi saboda ihun Mus'ab da yake jiyowa tun daga waje, da kuma ta'adin da ya hango Mus'ab ɗin yana yi, na jifa da duk wani abin da ke cikin falon wanda hannun shi ke iya ɗauka, yana tarwatsa gilasan gidan da su. Ƙarfi mai yawa Sani ya saka kafin ya iya riƙe hannun Mus'ab. Sun yi duru-duru suna kallon juna cikin haki, saboda wahalar da suka yi kafin suka kai ga tsayuwar. Sani ya yi nufin jan Mus'ab zuwa cikin ɗakin kwanan shi, bai yi nasara ba, sakamakon turjiyar da Mus'ab ɗin ya yi. Don haka suka zube kan kujerar da ke bayansu cikin haki. Da me wannan abin ya yi kama Mus'ab? Sani ne ya yi tambayar. Mus'ab ya zuba mishi ido a gajiye. Da ƙyar ya buɗe baki ya ce mishi, an raba ni da Aisha, kana kallo ba ka yi komai ba, saboda kai mugu ne ko? Yana maganar da ƙyar yana zaro ido tamkar dai yadda aka san bugagge yana yi. Ga kuma hannayen shi da ya damƙi wuyan Sani da su, sun yi mishi kyakkyawan kamu. Sani ya shiga kici-kicin ƙwatar kanshi daga hannun Mus'ab. Ka sato min Aisha ka kawo min ita nan gidan yanzu-yanzun nan. Ina son ganinta. Ina son rungumar ta a ƙirjina. Ina son jin ɗuminta a jikina. Ina son ganin no. Da sauri Sani ya ɗora hannun shi a bakin Mus'ab ya toshe, don rage ƙarfin maganar da yake yi, gudun kar ma'aikatan gidan da ke waje su ji. Mus'ab, kanka ɗaya kuwa? Duk barasar ce ta mai da kai haka? Mus'ab ya tunzura ya ƙara shaƙe shi ya ce, ni ne mashayin? Sani ya ƙara tsorata da lamarin nashi, ya shiga neman hanyar ƙwatar kanshi daga hannun shi. Ya ce ban ce maka mashayi ba Mus'ab, cewa na yi ka yi haƙuri ka sake ni, don in samu in nemo ɓarayin da za su sato maka Saddiƙa su kawo maka ita, tunda ai ka san ni ban iya sata ba, ko da ta kaya ce, balle ta mutum ɗungurungum. Mus'ab ya sake shi. Cikin sauri Sani ya miƙe ya kama hanyar fita daga gidan. Yana jin Mus'ab yana ihun yau ɗin nan nake so ka sato min ita.
Washegari da safe Mus'ab yana zaune kan dardumar da ya idar da sallar asuba. Jan carbin shi yake yi tun da ya idar da sallar shi bai tashi ba. Shi da kanshi ya san rabon da ya sha barasa da ta gusar da hankalin shi irin na jiya ya yi matuƙar daɗewa. Har lokacin kanshi bai bar sarawa ba, ga nauyi da yake yi mishi, sabida matsanancin ciwon da yake yi. Ga tunane-tunane iri-iri da mafarkai barkatai, har bai iya tantancewa da adadin mafarkan da ya yi a cikin daren ba. Daga ciki wanda ya fi tsaya mishi a rai shi ne mafarkin Hamida da ya yi cewar ta shigo gidan shi, tana ba shi labari game da bikin Saddiƙa da Salisu, wanda rashin daɗin labarin da take ba shi ya sa ya yi ta jifanta da abubuwa har ma ya fasa mata kai. Gaban shi ya yi mummunar faɗuwa da ya ƙara tsunduma cikin tunanin mafarkin. Shin mafarkin ya yi ko kuwa Hamida ce ta zo gidan shi da gaske ya fasa mata kan? Wai wane irin maye ya yi ne jiya? Ya ƙara zurfafa cikin tunani, yana nazarin irin jifar da ya ga yana yi mata. Ya zuba wa wuri ɗaya ido, yana ƙoƙarin tunano maganganun da ta zo mishi da su. Sai ga Sani ya shigo. Mus'ab ya zuba mishi ido cikin fargaba da tsoro. Cikin ƙarfin hali ya tambaye shi, "Daga ina Sani?" Sani ya kalle shi cikin natsuwa ya ce, "Daga inda ka aike ni mana." Ya sake zuba wa Sani ido yana ƙoƙarin tunano aiken da ya yi mishi. Bai tuna ba. "Ina na aike ka Sani?" "To.